Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله. Jama'a, muna wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, da ya tara mu wannan safiya ba don komai ba, don mu tuna ɗan uwanmu wanda yake Ubangijin Allah ya kire shi. Mu tuna da shi, mu yi masa addu'a da shi da sauran gawawwakinmu da ke lahira duk baki ɗaya, Ubangijin Allah ya ji kansu. To, na farko ne na fara daga kan mai martaba, ko da yake liman ma mai martaba ne. Dan wani ya ji mun ce mai martaba na'ibin gari, su ma masu martaban ne, nasu martaban ma wani lokaci she ga kaman da maluma na wai wa iza jalasa al-gani wa ala al-firashi wa anta ala al-kawakib jalasa. Wai duk lokacin da mawadaci ya zauna kan dadduma mai taushi, to malami she kaga kai kana kan tauraro. Shi yasa ina gaida maluman nan, ina musu sannun su da zuwa. Bayan haka kuma ina gaida sarakai da suke zaune nan, ina gaida iyayenmu mata, kuma ina gaida kwamiti na wannan makaranta da suka ga kamar ya dace in shugabanci wannan tafiya, suka danka min shafin mota bayan motan ta cika da manyan mutane. To kaga wannan tuki da za a yi, ya kamata mutum ka sa hankali. Duk wanda zai tuka manyan mutane ya kamata ka sa hankali. Dan tuka manyan mutane bai son kana tuka, kana rough, kana tuka babba, in aka yi ma kalas ba ka zagi, saboda darajar babban nan da ke tare da kai. To na amsa kamar yadda aka faɗi, dan maulidi dai ba abin da za ce ma ka amshi ko baka amshi ba ne. Zaman maulidi in aka ce ma gashi, sai ka gode wa Allah da yake kuna da yawa, shi aka ga kamar kai ka fi dacewa ka je da abin, amma ku duka kun iya ku tafiyar da abin. To amma dacewa da ga manyan maluma na zaune, ga manyan sarakanmu, na amsa hannu biyu. Ko da yake dangane da mai kaddamarwa kuma ya ce wai ɗan wani abin da za a faɗi, ba abin da za mu faɗi illa abin da sarkin zango ya ce a ci gaba da gaya ma jama'a. Sarki wai a ci gaba da gaya ma samaruna mu ringa haƙuri. Sarki wai mu yi haƙuri duk wani hali da muka samu kanmu a ciki. Kuma duk lokacin da za mu nemi hakinmu, kan mu nemi hakin nan da gaddama ko da jayayya ko da duke-duke. Wai an muka bi ta wannan hanya na neman haki, ba za mu cimma burinmu ba. Duk lokacin da za mu nemi hakinmu, mu yi haƙuri, mu bi hakin nan da haƙuri, ba don komai ba, don Allah da kanshi ya ce yana tare da mai haƙuri. To kan da Allah kuma ya ce yana tare da kai, ina fargaba cikin abin da kake? Allah shi da kanshi ya ce yana tare da kai. Wa inna Allah ma'as sabirin. In dai matukan kana cikin masu haƙuri, to Allah wai a gaya maka yana tare da kai. Shi yasa an ka je neman hakinka ba shi da adda ko gatari ko bindiga na magazin, a'a, ba shi ba ne. Ka bi hanya, kar ka doki doka ka sa hannunka, ka zama mai bin doka. Dan in ka bi doka, inda za ka bi ka karya abokin gaban ka kenan. Amma matukan baka bi doka ba, she doka ya hauka. Karshe kai ke da gaskiya, kai kuma za ka zo kana ba da haƙuri. Shi yasa aka ce jama'a, hasatan samaruna, yau ku dubi duniya da kanta ta rikice ba don komai ba don rashin haƙuri. Rashin haƙuri da neman shugabanci da ƙin musulunci. Abu uku na shi ya rikitar da duniya: rashin haƙuri, son shugabanci, kuma ƙin musulunci.
Shi ya kawo mana wannan abin da ake ciki. Duk wani fadace-fadace da ake yi, inda an yi haƙuri through dialogue, shi kaga an warware abu. To amma kowa na son a ce shi ne, kuma zai yiwuwa mu duka mai mutum guda Allah zai zaba ya bashi, kuma Allah ya ce na bashi, ba ka da magana. Shi ne ka bi ka nemi abin da Allah zai yi ma, la'alla inuwan da ne shi Allah ya bashi na in ka shiga shi ka samu yadda kake so. Amma matukan kashe kai wannan inuwan ba za ka bi ba, to ina ganin ka fidda kanka ciki kenan. Wazibu ya akulu ganamul qasiya. Kowa kuma da'iman dabban da ta fidda kanta cikin dabbobi ita kura ke nema. Shi yasa kakka fidda tsammanin aka kawo hari kai ne farkon loma. To amma an ka zo aka haɗa kai aka je tare, shi ka ga mun samu yadda muke so. Kuskure ba yadda za a yi ya zo tsakaninku, kamar yadda aka ce wa ma ya zaluna mu'talifi, ba za a gushe ba, saɓani ya zo. To amma sabanin nan kan mu bari ya rufe mana ido ga barin ganin abin da ya dace mu yi. Shi yasa mutan kuma shi kuma muna ba kuma mu haƙuri. Ubangijin Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa mu fahimci gaskiya gaskiya ne. Ubangijin Allah ya azurta mu da bin gaskiya. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ne, ya nisantar da mu gabarin ƙarya. Ba zan ja jama'a ba, dan motar fasinja an daɗe ana zaune ciki. In direba ka saura kana filan kana bishe ga mutane cikin mota sun gundura. Shi yasa ba zan bari a gundura da ni ba. Direba ne mai kyau kuka samu insha Allah. Albarkacin malumman nan kuma mun kai inda za mu bi iznillah. Wa hadha ma indi wa billahi tawfiq.